Bismillah, karɓi.
Karɓi mana.
Allah ka ce Nura ya dawo.
To za ga mai ɗan gewaya ba haya.
Ki saki jikinki. Nura ya riga mun bayanin komai. Kuma na alƙawarin insha Allah zan taimaka miki tunda yana ƙaunar ki. Ki saki jikinki, wannan gidan kamar naki ne. Ba ki da damuwa. In kuma nauyi na kike ji, bara in baki wuri. Ya salam.
Tsaya mana.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura, ka cuce ni. Ka zalunce ni. Ka lalata min rayuwata. Allah isa tsakani na da kai, Nura.
Me ya kawo wannan magana kuma, Suhaima?
Baka kyauta min ba. Ka cuce ni. Baka yi min adalci ba.
Na yadda. Na yadda ban kyauta miki ba kuma ban yi miki adalci ba. Amma Suhaima, dukkanin abin da nake yi, ina yi ne saboda mu auri juna da ni da ke. Ina yi ne saboda babu yadda zan yi mu samu mu yi wa kanmu aure idan ba ta wannan hanyar ba. Kuma Suhaiman, ki haƙuri, na sani cewa ban kyauta miki ba. Ki haƙuri. Ki haƙuri Suhaima. Duk abin da ya faru ya riga ya faru. Look Suhaima, na sani cewa ke ba mutuniyar banza ba ce. Ni ne ya kamata in faɗa wa mutane. Kin fahimta? Duk abin da muka yi, Suhaima, mun yi shi ne ke ma kin yadda kin aikata ne saboda kina so mu yi aure ni da ke.
Amma idan yanzu duniya ta ji, me kike ganin zai faru? Ka gaya min, Nura.
Suhaima, duniya ba za ta ji wannan labarin ba. Ni na yadda da ke kuma na san da abin da kika aikata kuma ni ne zan aure ki. Don haka babu wani abin damuwa.
Nura, amma ka ci amana ta. Amma dan Allah ina son in roƙe ka. Kar ka yaudare ni dan Allah. Kar ka bar ni dan Allah dan
Suhaima. Na yi miki alƙawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyar nan a matsayin soyayya ba. Ni na saka kike wannan abu. Don haka ni zan aure ki.
Ka tabbata?
Na yi miki wannan alƙawari. Ga kuɗin da Alhaji ya baki, 300,000.
Me zan yi da su? Me kake tunanin na je gida in ce musu umma? Ni babu abin da zan yi da su, ka je ka riƙe.
Karɓi kuɗin.
Me zan yi da su? Ka je ka haɗa da wa'incan na gurinka, ka yi hidiman aurenmu.
Shikenan.
Na gode Suhaima. Na yi miki alƙawari sai na nuna miki halacci fiye da wanda kika nuna min a rayuwa. Amma abin da nake so da ke yanzu, ki yi haƙuri. Ki daina kuka, ki share hawayenki. Mu tafi gida yanzu. Ki ƙoƙari ki ɓoye abin da yake cikin zuciyarki don kada mutane su gane kina cikin damuwa. Wannan maganar daga ni sai ki, babu wanda ya san abin da ya faru.
Fidda na kogo hayaƙi karka tsayar da na kan hanya. Idan na ji daɗi zan ƙara domin shauƙin soyayya da ke ɗaya tilo.
Yanzu wannan kuɗi na ne? Wannan kuɗi na ne? Kai jama'a. Akwai bala'i a garin nan. Kai Alhaji, duniya ta yi daɗi.
Nura! Lafiya me ya faru?
Na umma. Umma, ina kallon bal ne a wayata. A yi haƙuri umma.
Nura, ni mahaifiyarka ce, ka gaya min gaskiya. Ya za a ce daga fara aikinka a ɗauki wani maƙudan kuɗin a baka?
Umma, tun jiya fa nake miki bayanin nan, tun jiya fa nake maganan nan, kin ki yadda. Gana 50,000 ba komai bace a wajensa. Kuma aiki na fara a kamfanin mutumin nan, dan ya ɗauki wannan kuɗin ya bani ba wani abu ba ne a wurinsa. Ya samu labarin irin halin da na shiga na rashin samun auren Suhaima. Shi ne fa ya taimaka ya bani kuɗin, kuma daga an yi albashi tun da aiki ne ƙarƙashin sa zan maida masa da kuɗinsa. Umma, duk garin nan kika tambaya babu wanda bai san Alhaji Mudi ba. Baki ga girman kamfanin da nake aiki ba ne, shi yasa zaki wannan maganar da 50,000 ɗin mai umma. Ta.
To shi kenan, sai ka ɗauki kuɗin ka kai babbanka, in so shi kuma ya je sami iyayen Suhaima.
To shi kenan umma.
Yawa yaya, za ka bani kuɗin angon fatan kandin mu?
Ba za a bayar ba. Money monger. Ke daga ganin Sarkin Fawa sai miya ta yi zaki, daga kawai kin ga kuɗi baki sanya aka yi na samu wahalar da nake sha ba, ki ce wannan ba zan bayar ba.
Haba Nura, idan baka bata ba wa za ka baiwa?
Ba umma ta cika son kuɗi wallahi.
Shikenan Umma, ki ƙyale shi, in dai ba zai ba da ba sai in ji Anti Suhaima ta bani, shi yasa ai na fi son ta saboda ta
Ka daina saurin dukanta.
Kya ji da shi.
Ni karke sa manta abin da na zo yawa, akwai wannan yaron Nura, to sun kawo kuɗi amma sun nemi alfarmar a ba su nan da wata 10, saboda akwai abubuwan da ba su kammala ba, suna ganin kan lokacin za su iya kammala. Wanda ya sa na ce to bari in kawo miki kuɗin.
Allah ya sanya alheri. Kuma ganin lokacin ai shine mai wuya, ba sa ranar ba.
Ga kuɗin dai, ki riƙe abinki.
Kuɗi kuma ai da kai ne babanta, ka bar su a wurinka. Ni yaushe zan riƙe?
To wannan ma gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace. Ya kamata in koma, dama abin da ya kawo kenan.
To shi kenan. A gaida mutan gida.
Amin, amin, amin.
Allah ya bar zumunci. Na gode, Allah saka da alheri.
Wato kawo kuɗin nan da Nura ya fa Suhaima ya ba kowa mamaki, saboda mutane da dama suna ganin kamar ba auren ki zai yi ba.
Ai dan ba su san irin san da suke yake min ba ne, shi isa momi suke faɗa haka.
Ah, to dama dai mutane ai sun ce wai soyayya gaman jini. Dama ita rayuwa haka take. Duk mutumin da ya ce yana son ka ai yana son ka. Kuma irin wannan soyayya ma da shakuwar da aka yi dama ai zai yi wahala a ce bata zama ta aure ba.
Haka ne ƙanwata.
Kin gani Anti Suhaima, na san ke kaɗai za ki iya taimaka min. Kin ga ɗazu na gaya wa yaya fatin kandin mu next week zan yi. Kuma na ce wa yaya ban kuɗi, ya ce ba zai bani ba. Kuɗin ba kuma wallahi Anti Suhaima yanzu yaya ya samu kuɗi. Komai nashi ya sauya, ya sai babban waya, ya sai sababbin kaya. Kullum sai ya ci kaji, amma yaya in aka mishi maganar kuɗi ba ya son taimaka min.
Kamar nawa ne kuɗin?
10,000 ne.
To insha Allah zan baki. Zan kawo miki anjima kar ki damu, kin ji?
Na gode anti na, shi yasa nake son ki.
Ai zan iya wa mutum Nura komai a rayuwa.
Sai anti na, wallahi daga ke ba ƙari, ke ɗai ce.
Allah ya sa.
Na gode.
Wato wallahi na rasa ya zan yi da yallaɓai. Na kai masa mata iri-iri sun kai kala 20 amma ya ce duk ba su yi ba. Ni na rasa yadda zan yi in kai masa yarinyar da za ta yi masa.
Ka san shi yallaɓai baya son mata wayayyu. Ya fi son mata gidadawa 'yan ƙauye wanda ko da nan gaba ta ɓaci ba za su yi masa daidai ba. To amma kai matsalarka guda ɗaya ce. Idan ka tashi za ka kai masa mata sai ka ɗebo wanda sun gaji da duniya, sun sha wahalar duniya sai ka kai masa. Ya za a ka ringa samun biyan buƙata a wurinsa?
Wato ka san wani abu? Ni wallahi yanzu na fi son ya koma Abuja. Zamansa a garin nan ya ishe ni. Shi ne wallahi. Salamu alaikum. Yalla bai. Eh, ranka daɗe. Eh, ranka daɗe, ina kan hanyar zuwa gida. Eh, yalla bai, ina nan ina ƙoƙari in Allah ya yarda. Insha Allah za a tafi da ita. Za a tafi da ita ranka daɗe. To shikenan yalla bai. To shikenan ranka daɗe. To yalla bai, sai mun ƙaraso. Na gode. Kai. Alhaji Ilu, wai dan Allah ya zan yi. Ba za ka taimake ni ka samu min wata yarinya ko a cikin danginku ba ne wanda zan kai masa?
Ka ji mahaukaci. Ba ka da hankali ne?
Me kake nufi?
A cikin dangin na maza ɗauki mace a kai masa? Ko kuma in ɗauki mace a cikin dangin na ba ka kai masa? Wallahi ban san baka da hankali ba sai. Ina ma laifin ka sai in ɗauki tsohuwar mata ta kama ka kai masa.
Amma kai wawa ne wallahi. To in haka ne ni me zai hana ni in kai tawa matar? Mutumin da yake bada mota da kuɗi miliyan 2 in ka kai matar da yake so?
Na san da wannan abin da yake bayarwa. Yasa da baka wannan shawara.
Kaga har abincin mai shan lalata shi mutu da
Dole abinci ya shiga kaji kuɗi.
Nawa muka haɗiya?
6,500.
Sun kai kwa akwai ƙari.
Akwai canjin da za a baki.
Nawa?
Kinga bashi dan gidan Alhaji da baya karɓar canji.
Bashi ma Eh, salamu alaikum.
Alhaji, na ji ɗan tattaunawan da kuka yi a cikin wurin cin abincin nan ne? To shine sai na ce to ina gani kamar na ga ba ku samu dacewa dai akan abin da kuke nema ba. To shine na ce to bari in shiga zancen naku dan wallahi ina da wata 'yar uwa Saliha ce. Amma dai gaskiya tana neman taimako. Da haka idan na je mata da wannan maganar da kuke magana akan Alhajin nan, za ta sa hannu biyu saboda tana buƙata.
To za ta aminta da buƙatar mu?
Ƙwarai kuwa Alhaji. Saboda na ji irin fasalin macen da kuke magana duka, kuma na ga ta yi daidai da irin macen da kuke nema. Idan muka
Bari dai ka gani na nuna maka
za ka fi yarda da abin da kake faɗa dan gani ya kore.
Wannan ai ta yi. Wallahi
A
wannan ina take?
Ai abin da za a yi Alhaji, za mu iya zuwa ma yanzu ku je ku ganta mu. Dan gani ya kori ji ba ma a hoto ba kawai.
Ko? To amma wannan ka tabbatar ba matar aure ba ce?
Wallahi ba matar aure ba ce. Kar take.
Cikin leda.
Kuma ba godiya da siddi ba ce.
Alhaji, ko ragama ba a taɓa ɗaura ba.
Ina nufin da yake kai yaro ne, ina nufin bazawara ba bazawara ba ce ko?
Alhaji, kayan kamfani ai wadda daban da na shago.
Ko?
Kware kuwa.
Za ka shiga mota saurayi.
Ni wallahi na ɗauka wani abu mai sami. Kake ta min wannan kiran na gaggawa.
Suhaima, waye ne?
Nura, wai lafiya?
Suhaima, ba ni da wani burin da ya wuce mallake ki a matsayin matata. Sannan kuma ba na fatan aure ki rayuwar ki ta tagayyara. Amma kuma dai gaskiya har yanzu ba ni da halin da zan iya gamsar da ke bayan na aure ki. Ma'ana na kasa samun aiki wanda zan iya samun abin hannun da zan iya miki dukkanin abin da kike nema. Amma ina da wata shawara da nake so kada ki yi min mummunan fahimta. Amma ina so ki sani kuɗin da muka ajiye na hidiman wannan auren sun ƙare, kuma ba ni da yadda zan yi in same su.
Ni fa ban fahimci abin da kake nufi. Dan Allah kai min bayani ba.
Za mu iya samun kuɗin da za mu iya yin aure, gidan da za mu zauna, motar hawa, da kuma jarin da zan iya yin sana'a har ƙarshen rayuwar mu. Amma fa sai idan kin amince.
Idan na amince kuma?
Eh, akwai wani sanata wanda yake buƙatar a kai ki wurinsa. Kuma haɗuwan da za ku yi sau ɗaya ne kacal zai biya mana dukkanin buƙatun mu da na faɗa miki. Ina so ki saka a ranki cewa dukkanin abin da nake saka ki, ina saka ki ne saboda mu samu mu yi aure kuma mu kasance cikin farin ciki. Saboda gaskiya auren mu yanzu saura wata 4, amma ki sani dukkanin abin da yake hannuna na auren nan sun ƙare, ban kuma san yadda zan yi ba. Ba shi da nisa, a yanzu haka ma tare da yaransa nake. Ga motarsa can. To yanzu ga makullin motanki, ga kuma takardun gidanki.
Yanzu ya za a shiga? Ai kawai kai za ka riƙe wuri. Saboda ni yanzu idan aka wata me zan ce ba? Kawai tunda ni da kai za mu amfana, kawai ka riƙe a gurinka.
Na gode da wannan karamcin da kika nuna min, kuma insha Allah zan riƙe amana. Ni kuma sai na mai da ke sarauniyar matan dukkanin duniyar nan baki ɗaya.
Wow! Amma fa na ji daɗi sosai fa.
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Amma ka san me? Ba ka tunanin ummanka za ta zargi wani abu da mutanen gari kuwa?
Ki rabu da mutane, dama su mutane ba a iya musu. Ummata kuma na riga na tsara ta gaskiya. Na faɗa mata cewa na samu aiki a kamfanin Alhaji Mudi, so in ta gani da mota yanzu ba ta yi mamaki ba.
Haka ka ce?
Mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara. Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya. Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki. Ki ƙauna fashin zuciyarki. So da jini shi ya sa na yi kama da ke.
Wai wa yake ta kiran ka ne tun ɗazu?
Wallahi Alhaji Mudi ne. Kullum idan bai kira ni ba sai ya kira ni akalla sau biyar ko sau shida. Wai lallai lallai yana so in kai ki ku gaisa.
Wa?
Ka gaya masa ni ba karuwa bace, babu inda zan ƙara zuwa.
Wallahi na yi masa magana amma ya kasa fahimta ta. Haka sanata ma ya takura min shi ma. Kin ga duk da ya bar garin nan, baya garin nan, ya koma Abuja yanzu. Shi ma haka yake takura min, lalle in kai ki akwai maganar da za ku yi da shi. So amma kin san mutane.
Dan Allah Nura, ka bar maganan nan. Wai me yasa baka kishi na ne dan Allah?
Ina kishin ki mana, Suhaima. Duk abubuwan nan fa da suke faruwa fa bisa larura ne. Idan ba da ba don haka ba, babu yadda za in bari wani ɗa namiji ya zo kusa da ki.
In dai haka ne, ka ɗauka wancan labarin abin da ya faru. Kamar tsakanin gizo da ƙoƙi, ka rufe wannan littafin ma.
Shikenan, my dear.
Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki. Ki ƙauna fashin zuciyarki, so da jini shi ya sa na yi kama da ke. Zan mutu in rayu.
Suhaima, ina kika je haka? Suhaima, ya aka yi kika kai dare? Har wannan lokaci biki dawo ba, na kira wayarki, na kira wayarki kuma ba na samu.
Wallahi momi, dare ne yayi. Kin san idan dare ya hanyar unguwan nan ba a samun abin hawa, sai da na zo fa har haure sannan na samu abin hawa. Ni yanzu ma wallahi momi kaina ciwo yake mini.
Allah ya sauke. Allah ya kyauta. To yanzu ki cire kayan sai ki je ki samu ruwa ki watsa ki yi sallah sai ki ci abinci ko?
To momi.
Ko a mafarki na ganki, dole kulawa na baki.
Momi.
Na'am Suhaima. Kin farka? Sanniya jikin naki.
Da gaske Nura zai yi aure? Ko dai mafarki nake yi momi, ki gaya min gaskiya dan Allah.
Da gaske ne Suhaima, ba mafarki ke ba. Nura ya yi aure. Jiya aka ɗaura masa aure, kina gadon asibiti. Nura ya ci amanarki. Nura ya ci amanarki. Ki yi haƙuri, Allah zai saka miki. Allah ba zai bar Nura haka ba.
Momi, kin san abin da yasa na aikata kuwa?
Kar ki faɗa min, kar ki ce komai, kar ki ƙara min baƙin ciki Suhaima. Ki yi haƙuri kawai, ki yi haƙuri.
Ishara, ishara.
Gaskiya da ban same ki ba, da na yi asarar mace.
Dan Allah ka daina faɗan wannan magana. Kai dai kawai ga drinks ka sha. Ni ce zan ce maka na fi kowace sa'a da ka zamo mijina. Au, bari in ɗauko kofi ina zuwa.
To amma me yasa tuntuni baki zo Kano ba sai a cikin watan da za mu haɗu da ke? Kika je kika yi ta zama Ibadan abinki.
Saboda lokacin Allah ya zama haɗu. Ko? Ka san komai na Allah ne. Wai dan Allah in tambaye ka. Shin ko ka taɓa yin budurwa? Ko kuma a'a kana jira na in zo ne ka aure ni?
Na taɓa yin budurwa mana. Amma ban taɓa jin na haɗu da wata wadda zan iya aure ba sai da na haɗu da ke. Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
To kaga ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A hakan muka girma cikin takura da kulle.
To ni yayi gashi takura ta min amfani. Na samu salihar mace ba wadda ta gama bin maza ba.
Har ma ka ban kunya, don Allah ka ci gaba da shan lemonka.
Ah, to ai lemon ne sai kika kawo kofi ɗaya. Kamata ya a ce kina nan kusa da ni sai mu ɗan yi cheers irin na turawan nan sai mu sha. Ko kuma zan baki a baki.
Yanzu saboda Allah da Annabi kai ko sai ina baka ji sai ka dinga tafiya ka bani. Ga laulayin ciki kuma ka je ka zauna ba ni.
Haba amaryata ta kai na. Ke ma kin san babu yadda za a ce zan yi tafiya in bar ki a gida idan ba ya zama dole ba. Kuma ni ma aiki zan yi. Kuma interview nan idan ban je na yi shi gobe ba zan iya rasa wannan aiki. Kuma aikin da ni da ke duka shine gatanmu nan gaba.
To gaskiya ni to ka tafi da ni mana.
Ina?
Aikin.
Kin gane ni ma fa gidan abokina zan sauka. Kuma ban san yadda gidan yake ba. Kuma kin san rayuwar Abuja akwai tsada wallahi. Ki yi haƙuri. Amma dai na yi alƙawari idan an yi interview nan gobe jibi zan dawo, na rage kwana ɗaya. Shikenan?
Har ka sa na ji daɗi. Na yadda.
Akwai min da baby na. Kar a bar shi da yunwa, ko in ce kar a bar ta da yunwa.
Allah ya tsare hanya. Allah kuma ya kare mun kai mijina.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahmad.
Suhaima. Dama kin san sunana?
Dan Allah da Annabi ka yi haƙuri abin da ya faru.
Ba zuwa ne nan dan ki bani haƙuri ba. Na zo ne in ƙara jaddada miki abin da na gaya miki a baya, cewar na fi kowa ƙaunar ki a duniyan nan. Suhaima, ba na so ki gaya min komai, dan na san komai kuma na ji komai. Abin da nake nema a gurin ki ɗaya ne, dan Allah dan Annabi a wannan karan ki amince da ni kuma ki yadda da ni, ki yadda cewa za ki aure ni, Suhaima.
Ahmad, na amince zan aure ka. Amma ba saboda abin da ya faru ba. Sai dan kai ne masoyina na tsakani da Allah. Zan kasance da kai na har abada.
Na gode Suhaima. Ki haƙuri, ki daina kuka Suhaima. Ki daina kuka.
Sorry masoyina. Kana ta jira na, kai haƙuri. Saura kaɗan girkin yayi.
Ba komai, mangoro tina.
Ina zuwa.
Na gode miki.
Yanzu dai ya kamata in je in duba abincin nan ko?
A Samira. Ai ni baki sani ba. Ai ni kallon ki yafi mun komai daɗi a duniya.
Amma dai ka san ba zai mu zauna da yunwa haka ba. Dan zai yi mana illa tunda ka riga ka san yau nan wuni nan kuma kwana.
Samira, ya kamata na ga wannan wawan da ya aure ki ko da sau ɗaya ne. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba?
Raba da shi. Wai shi ya ganna a cikin hijab. Duk ya biya kiɗi mai in gaya maka yana ganin wai shi ya samu mace ta gari.
Wato shi bai san ya auri ta gargarin garan garaya. Yadda kika gama kiɗan garaya ki tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Ko?
Kaga, yanzu dai mu bar wannan magana. Ya maganan sanata? Ni fa yanzu ina cikin wani hali. Wallahi kuɗi nake buƙata, yaushe za mu koma wajensa?
Samira, Samira, haba Samira. Ya kamata ki kwantar da hankalinki yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu. Ai da can maleji yake. In? Bare kuma yanzu ga tumbi ya hau ga ciki ya za a yi shi sa na ce ki yi haƙuri kawai ki maleji da mu. Ni ma duk malejin muke.
To ai wannan ko kuka sani. Ni ina ruwana in ban da ma ina bukatan kuɗi? Eh, me zan yi da ku?
Wallahi da za ka ga mijina yaro ne shi mai jini a jika kyakkyawa, in gaya maka ba irin ku tsofaffi ba.
Na ma kwaɗayin ki ne kai ki.
Ba.
Eh, tsoho da kuɗi yaro, yaro babu kuɗi ya zama tsoho yarinya. Ki fahimce ni da kyau ki gane kwaɗayin ki ne ya jawo miki. Shi sa ajiya da muke waya da ke nake cewa ki kwantar da hankalinki, ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu. Tunda Allah ya sa dai shi wawa ne kin manna masa, kuma tsakanin da shi ba a san wanda yayi ba, ni duk da dai na sani, amma ki zauna akan haka. Amma mai shi sanata zai ce zai wani hau gora. Magana gora a jefa gora a ruwa ya hayar da mutum ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nura. Daman kai ka aure Samira?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nura, haka ka koma? Kai, amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ba a irin wannan maganganun a mutum ba shi da lafiya, ki ringa gaya mai irin wannan sai ya samu wata matsala a again. Kamar yadda muka sanar da ku tun ranar da kuka kawo shi, wato jininsa ya hau matuƙa, shi ya haifar mai da ciwon ɓarin jiki, wato paralyze. Amma in har kun bi dokokin da muka baku, da yiwuwar zai iya tashi.
To likita, mun gode. Me ya ce?
Cewa yake ya saki Samira.
Ai ko bai faɗa ba, abinda ta aikata ta saku. Me ya kuma cewa?
Suhaima yake ta kira.
Suhaima kuma me ta yi Nura?